Gwamnan jihar Neja ya janyo cece kuce da wasu kalamai da ya jefa a wani taro na siyasa, inda ya gargaɗi wato ƙungiyoyi ko kuma ya gargaɗi limamai akan cewa sarakunan gargajiya su sanya ido, duk wanda aka ga ya faɗi wata magana ta kafirta wani ko ya zagi ɗan Fodiyo ko wasu maganganu makamanta haka, a gaya musu za su rufe masallacin. Yayi wannan maganar yayin da yake tsokaci game da matsalar tsaro da yaƙi da 'yan ta'addar Lakurawa. Mutane da yawa sun fahimci maganganunsa a fanni daban-daban. Kusan in ce na raba mutanen da suka yi magana akan batun kaso uku. Kaso na farko, ɓangaren Ahlus Sunna, waɗanda suke ganin babu alaƙa tsakanin Lakurawa da abin da aka ambata, musamman a cikin maganarsa ya ambaci cewa an kasoki Salatul Fati da shi aka ɗaura auren uwarka. Wannan magana ce ta ɓangaranci, magana ce da ba ta da alaƙa da yaƙi da ta'addanci da matsalar tsaro a cikin ƙasar. Duba da kasancewa ita wannan Salatul Fatihin ba ita ce salatin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba asali ya koyar, da ittifaqi hadda na 'yan ɗariƙa. Bata zo duniya ba sai bayan da manzon Allah ya bar duniya da shekara 1400 da 1150, sama da shekara da 1000, tunda sun ce ma ba Tijjani ba ne, Bakari ne ya zo da ita. Sun ce wahayinta aka yi masa. Mu kuma addinin mu da Annabi Muhammad ya koya mana, wahayi ya yanke daga kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Gaba ɗaya sahabban karni da farko, shekara 100 da tafiyar manzon Allah ba a yi ta ba, shekara 200 da barin manzon Allah duniya ba a yi ta ba, shekara 300 ba a yi ta ba, shekara 400 da tafiyar manzon Allah ba a yi ta ba, shekara 500 da barin manzon Allah duniya ba a yi ta ba, shekara 600 da barin manzon Allah duniya ba a yi ta ba, shekara 700 da barin manzon Allah duniya ba a yi ta ba, shekara 800 da barin manzon Allah duniya ba a yi ta ba, shekara 900 da barin manzon Allah duniya ba a yi ta ba, shekara 1000 da barin manzon Allah duniya ba a yi ta ba. Sai daga bayan shekara ta 1000, sama da kusan ma shekara ta 1100, sannan wani mutum ya ce ya je Ka'aba an mai wahayinta. Ta za a yi musulmi su karɓi wannan a matsayin addini? To kuma menene waɗanda suka fahimce ta a matsayin ita za su riƙa yi, ba za su yi wacce manzon Allah ya koyar ba, su je su yi addinin su. Mu dai manzon Allah aka ce mu bi, za mu bi manzon Allah, za mu yi abin da ya bar al'ummarsa a kai, ba za mu karɓi abin da aka kawo bayan ba duniya da sama da shekara 1000 ba. To gwamnan jihar Neja yana wakiltar duka 'yan ƙasa ne, yana wakiltar duka 'yan jihar Neja ne, ba wai iya 'yan ɗariƙa yake wakilta ba. Yana wakiltar Ahlus Sunna waɗanda suke salatin Annabi, yana kuma wakiltar 'yan ɗariƙa waɗanda suke Salatul Fatihi. Kamar da yake wakiltar 'yan Shi'a na jihar, yake wakiltar kowace ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin addini. Wanda aka san gwamnan jihar Neja zai faɗa da shi shine wanda ya ɗauki makami ya halatta jinanan mutane, yake kashe mutane, misali barayin daji da nufin su kwashe kuɗi, 'yan ta'addar BH da 'yan ta'addar Lakurawa. Duka waɗannan suna faɗa da waɗanda na ambata maka a baya. Shin waye 'yan ta'addar BH da Lakurawa ba su kashe ba cikin Ahlus Sunna da 'yan Izala? Shin waye ba su kashe ba cikin 'yan Shi'a? Shin waye ba su kashe ba cikin 'yan ɗariƙa? Duka sun kakkashe mana malamai, sun kai hari masallatanmu, sun halatta jinananmu, suna kashe mu ba gaira ba dalili. To a matsayinsa na gwamna, kamar da ya san cewa ba zai buɗe ƙofar da za a ɗauka duk Bafulatani ɗan ta'adda ba ne, da haka duk wani Bafulatani a kama a kashe, to haka ma ba zai buɗe ƙofar da za a fahimci cewa dukkan Ahlus Sunna ɗan ta'adda ba ne, duk da ga ɗan Ahlus Sunna a kama a kashe. Wannan buɗe ƙofar kashe fararen hula ne waɗanda ba su ji ba su gani ba. Da wannan muke gani gwamnan jihar Neja, ko da ya wakilci wasu mutane da yake ganin cewa shi daga cikin su ya fito 'yan ɗariƙa ne, to fa wannan siyasar da jahilan 'yan ɗariƙa suke bai kamata ta hau kan bakin gwamna mai ilimi ba a matsayinsa na wanda yake wakiltar al'umma. Me ya shigo da maganar Salatul Fatihi a cikin batun siyasa? Me ya shigo da Salatul Fatihi a cikin batun siyasa? To da wannan ne ɓangare na farko ke kallon abin da shi gwamna yayi a matsayin ba bai kyauta ba, bai daidai ba, musamman jumhuri na Ahlus Sunna waɗanda sun fi kowa yaƙi da ta'addanci. Duk inda ka ji babatu na malamai suna kira ga gwamnati da ɗauki mataki akan matsalar tsaro, suke kira ga 'yan ta'adda su ajiye makami, su ji tsoron Allah, sai na da jina na mutane, ka malaman Ahlus Sunna ne. Duka malaman sunna su suke yaƙi da waɗannan ƙungiyoyi a ilmance, sannan su suke zama ma har su yi muƙabala da su, yayin da malaman ɗariƙa suke a gefe. Bangare na biyu su ne waɗanda suka ɗauki maganganunsa da muhimmanci, suka girmama su, wanda dama kafin ya maganganun suna amfani da wannan siyasar, sun jima suna jifan Ahlus Sunna da baƙaƙen maganganun cewa 'yan su ne 'yan ta'adda, kamar yadda Kiristocin duniya ke cewa musulmai ne 'yan ta'adda. Wannan wata siyasa ce wacce maƙiyanka suke amfani da ita saboda wani da ya kama da kai, sai su riƙa yaƙaka da cewa kai ne su, su ne kai. Ya kai mutum mai ilimi kamar gwamnan jihar ne ya ɗauko wannan salon na jahilai a ce ya yi amfani da shi? Da haka wannan zai buɗe ƙofa wajen halatta jinanan fararen hula waɗanda ba su ji ba su gani ba, waɗanda ba su ɗauki makami akan kowa ba, ba sa taɓa kowa. Abin da suke iya yi shine da ilimi da hujja sukan rushe abin da bai tabbata ba. Ɓangare na uku su ne waɗanda wato su ba su kalli abin da ya a matsayin daidai ba, sannan kuma ba su kalli abin da ya yi matsalakan a matsayin ba daidai ba. Suna ganin cewa a wasu guraren ya dace. Misali, in ka ɗauko batun ɗan magana ɗan Fodiyo, na'am, magana ɗan Fodiyo wannan duka an haɗu ma akan wannan cewa zagin ɗan Fodiyo ba daidai ba ne. Sai dai na yi mamaki da gwamnan jihar Neja ya kasa sanin Ko in ce ya ɓoye a gare shi saboda wani abu ya rufe masa ido sanda yake magana cewa masu zagin Ɗan Fodiyo ba a cikin musulmai suke ba. Masu zagin Ɗan Fodiyo ba a cikin musulmai suke ba. Mu dai a ƙasar Hausa, Tijjaniya, Kadiriya, Izala, Shi'a, kowa yana ƙoƙari na darata Ɗan Fodiyo. Ba a san zagin Ɗan Fodiyo ba sai a bakin 'yan bazata. Wanda 'yan bazatan nan su ake da ƙarfan zargi da bincike akan su cewa sun haɗa wata ƙungiya mai suna Hausa Zalla. Suke ruɗar wasu daga cikin jahilan Hausawa, suke haɗewa da su ake zagin Shehu Mujaddadi Ɗan Fodiyo. Amma duka musulmi suna darata shi. Kaga kenan zagin Ɗan Fodiyo ba shiga cikin saɓanin aƙida da ɓangaranci tsakanin musulmai. Wata fitina ce da Kiristoci suka kunno mana wuta, Kiristoci 'yan bazata. Kuma muna kira da ya sa ido a cikin jiharsa, idan ya kula da masu irin wannan zai tara irin su ne kuma a gaggauta ɗaukar mataki a kansu. To da wannan nake kiran malaman ɗariƙa su ji tsoron Allah, kada su buɗe wa gwamna ƙofar da za a haddasa fitina a cikin jiharsa, domin shi ya yi bayani ne daidai da abin da muke zato wasu sun ɗora shi a kai. Muna ganin haka wannan yana cikin abin da yake janyo rabuwa, ya janyo zub da jini, ya janyo fitina. Da haka malaman ɗariƙa su ji tsoron Allah. A irin wannan lokacin ana neman haɗin kan al'ummar ƙasa ne akan abin da za a samu mafita a cikin ƙasa, ba abin da zai buɗe ƙofa har fitina da baraka su shigo a gwamnatance ba. Kamar da nake ba shi shawara, za su ba shi matsala, za su ba shi matsala, kuma za su ba jam'iyyarsa matsala wajen wato janyo waɗanda suke da ƙuri'u su canja tunani, domin sun ji ya faɗi maganganu masu yawa a kansu. A yau ahalus sunna su suke da kusan rinjayen yawa a Najeriya sama da 'yan ɗariƙa. Waɗanda ba ahalin ɗariƙa ba ne su suka fi yawa, ko da ku a zahiri kuna sun suka fi yawa. In ka duka social media gaba ɗaya, matasa zukatan su mafi yawa suna tare da ahalus sunna, ko da ba su ce su 'yan izala ba ne. Kullum 'yan ɗariƙu da yawa suna fita suna koma sunna ne. To don haka in ma ƙuri'a kake nema, bai kamata ka je ka koma ɓangaren wasu mutane wanda za su bawa kake zaton za su baka ƙuri'a ba, kai shagobe ga ɗaya ɓangaren da yawan su ma in ka tsananta bincike za ka ga yafi na waɗannan yawa. Da haka ya kamata ya ɗauki darasi akan wannan. A cikin wannan shiri muna tafe da tsokacin malamai guda uku: Dr. Jamilu Ali Waziri, ɗalibin marigayi Al'imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, ghafarallahu lahu wa rahimahu, kamar da muke tafa da maganar bin Alqasim Asadul Islam, sai kuma wato malami na uku, Malam Abu Khadija. Duka sun yi tsokaci akan wannan batutuwa, inda Abu Khadija shi zai rufe jawabi a ƙarshe da nuna goyon baya ga shi gwamnan jihar Neja akan abin da ya banda guri ɗaya a cewarsa. Sannan ya kira ahlus sunna su ɗauki darasi akan yanda in wani ya fito a cikin su suke masa rubdugun zagi, suke ci masa mutunci, suke haɗa kai da bar gurbin 'yan siyasa wajen yaƙarsa. To ai ga irin ta nan. Duka waɗannan bidiyoyi guda uku bari mu jero muku su, waɗanda suke cike da ƙalubale zuwa ga shi gwamnan jihar Neja game da waɗannan kalamai da ya yi.
Sannan malamanmu masu zuwa suna wa'azi, masarautar da ta sa mata iyaka. Masu mugun aƙida, Lakurawa, su zo su tsaya tsakanin suna ƙara masifa tsakanin da ƙiyayya, wai suna wa'azi, ƙarya ne. Sun ga annabi ne? Da aka haife su Salatul Fati aka yi. Shehu Usman Dan Fodiyo shi ne jaddada addinin musulunci a Shehu. Za su kafarta shi. Wani takarda suka rubuta, ina suka karanta? Duk wanda ya zo da ko masallacin Juma'a ne a kulle shi. Ko masallacin Juma'a ne liman ya ce bari kuma ba a kulle shi ba, a kulle shi, kama shi zan daure shi. Duk wani masallaci da tashi ya kawo kiyayya tsakanin musulmi da musulmi, ko musulmi da Kirista, ko kabila da kabila, mai martaba na ba da ko a kulle masallacin, sannan jami'an tsaro ko kama shi ko kawo shi musa shi a yari ya je ba a sai a yari. Saboda kuna nan ana zaune lafiya, wannan ya kulla nan, wannan ya kwanta a nan, wannan.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan shine saƙon gwamnan Neja ga malamai masu da'awa. So yana da wani ɗan tsokaci kaman guda uku haka a cikin wannan magana tashi. Gwamna, tsokaci na farko zuwa ga gwamna ne, tsokaci na biyu zuwa ga 'yan ɗariƙa da kuma 'yan tatsini. Tsokaci na uku zuwa ga malamanmu na Ahlus Sunna. Tsokaci na farko, bari mu fara da shi kanshi gwamna. Ko shakka babu, wannan mataki da gwamna ya ɗauka mataki ne mai kyau, kuma muna appreciating ɗinsa, kuma muna jinjina masa wajen ƙoƙarin wanzar da zama lafiya. Amma tambayar da nake so in shine, Shin gwamna, har ka gama maganin insecurity ɗin da ke cikin jihar Neja, kashe-kashe da 'yan ta'adda suke yi da hana mutane zuwa makaranta da kasuwa, har ka gama da wannan? Gwamna, ka gama magance matsala ta education a jihar ka? Kowane talaka ɗansa yana zuwa makarantar gwamnati kuma ya je ya sami ingantaccen ilimi? Gwamna, ka gama yin tituna, ka gama gyara titunan da suke cikin jihar Neja? Gwamna, ka gama inganta albashin jami'an gwamnati? Gwamna, ka gama inganta asibitocin da ke cikin jihar ka? Duk waɗannan tambayoyi ne da gwamna ya kamata a ce ya bada amsar su kuma ya haɗa a cikin jawabansa a cikin wannan zama da ya yi. Duk da dai tattauna nasa yana da yawa, amma wannan wani ɓangare ne aka yanko. Amma ban tsammani ya tattauna wayannan matsalolin gaba ɗaya kan cewa ya magance su ba, sannan yake moving to the next level, ƙoƙarin samar da zama lafiya tsakanin aƙidu ko addinai. Ko shakka babu, ba ma tare da duk wanda zai zo ya kafa kujerar wa'azi ya kafirta musulmi, wanda mu ba ma yin haka. Ko mun yadda a ɗauki mataki akan duk wanda yake yin haka. Wannan duk in ma an ɗauki mataki akan haka, to za ma ka samu lada. Amma abin da nake so gwamna ya ƙara a cikin jawabansa shine ya yi ƙoƙari ya tabbatar da kuma ya kawo dokar da zai sa duk wani abu da za a yi da sunan addini, in dai musulunci ne, to ka tabbatar da ka yi dokar da zai zama abin ya takaito akan Kur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda wannan shine abin da aka aiko manzon Allah da shi. Ala inni utitul kitab wa mithluhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa an bani littafi da kuma wanda yake wato hadisi ne wanda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce an bani Alkur'ani, an bani hadisi. To duk wani ibada da za a yi shi in dai har baya cikin Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to muna so gwamna ya sa doka kan cewa duk wanda ya kawo wannan ya kawo rikici, ya kawo tashin hankali, ya kawo rabuwan kai. Kuma muna so gwamna ya ɗauki mataki game da cewa musulmin da suke zuwa su dinga bayyana wani abin da baya cikin Qur'ani, su ce duk wanda bai yi shi ba maƙiyin manzon Allah ne. Wannan shi ma tada rikici ne. Ya kamata gwamna ya yi doka akan wannan. Muna goyon baya, amma kai balancing. Lakurawa mutane ne da ya kamata ka yaƙe su da ƙarfin gwamnati, ka tabbatar da ka kawar da su saboda sun kawo tashin hankali da sauransu. Sai daga ƙarshe gwamna sai ce Shehu Uthman bin Fodi ya jaddada da'awar musulunci. Wannan gaskiya ne, duk da ba a rasa kurakurai ba, ɗan adam bai kuskure ne. Amma ko shakka babu abubuwa masu yawa sun tabbatar da Shehu Usman bin Fodi rahmatullahi alai ya yi ƙoƙari wajen tabbatar da musulunci bisa karance-karancen littafansa da muka yi. Sai gwamna ya ce masu sukan Salatul Fatih ita ce muhallin shahid ɗin su ne iyayensu ma da Salatul Fatih haka ɗaura aurensu. To sai kuma na ji gwamna bai kawo cewa Shehu Usmanu bin Fodi rahmatullahi alaihi ya karanta Salatul Fatih ba. Kaga kenan Shehu Usmanu bin Fodi rahmatullahi alaihi shine farkon makiyin Salatul Fatih, tunda bai yi ta ba kuma bai rubuta a cikin littafin ta ya ayi ba, kuma kayi hujja da shi. Kaga kenan idan an samu wasu mutane ko ba Lakurawa ba, ko Lakurawa ko ba Lakurawa ba, wannan ma ban san dai wannan bai ma da alaka da Lakurawa. Dan Lakurawa sun zo su yi ta'addanci ne ma, basu ma suna kawai kiran kansu musulmi ne, amma ba musulmi ba ne. Kai ma ka san duk wannan abubuwa ne wanda ake yin shi da suna bata musulunci. Amma mu ne nan muka ce ba za a karanta Salatul Fati ba, ba Lakurawa ba ne. In kuma mu ne kake nufi cewa Lakurawan ne, to in dai rashin karanta Salatul Fati shike sa a zama balakuri, to ka tabbata duk ahlus sunnan Najeriya kakaf din mu Lakurawa ne. Kaga kenan abin da ya rage gare ka sai ka ɗauki makaki akan mu. Amma batun magana cewa an ɗaura auren wani da Salatul Fati, to shi Shehu Tijjanin da aka haife shi Da wata salatin aka ɗaura auren nashi? Domin mun tabbata dai shi a bakin shi aka fara ji, Muhammadu Bakari aka fara jin wannan salati. Da haka babu shi a zamanin Annabi, babu shi zamanin sahabbai. Abinda muka sani da ya tabbata daga Annabi shine salatul Ibrahim, ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim. To da haka gwamna, kaga idan kana so ka tabbatar da zama lafiya a jihanka, ba wannan hanya ya kamata ka bi ba. Kaga kana son saƙon ne ya isa zuwa gare shi. Da haka ka duba ka gani, sannan tsakanin Kirista da Musulmi ma ya zama an samar da zama lafiya ta fuskar yadda Kiristoci ba za su riƙa taɓa kiman Annabi Muhammad ba, ba za su ringa zagin Kur'ani ba. Ko dama mu an san tarihin mu na Musulmi a Najeriya ba ma tsokalan Kiristoci, duk da ba a rasa ɓata gari ba, amma in dai mai da'awa ne, to da wahala ka same shi da wannan. Kuma mun yarda duk wanda ya tashi cikin wa'inda za su ringa yin wa'azi, dan da ba a rasa mu ma a cikin wanda suke sauka daga layi ba, a ja musu birki saboda abubuwan da suke ba daidai ba ne, duk ba a rasa ba, don ba mu tsarkake kanmu 100% ba. Abu na biyu, sako na ɓangare na biyu su ne ga 'yan dariƙa. 'Yan dariƙa suna ta yada wannan bidiyon da ya tatsini. A yi shikenan, yanzu gwamnati shikenan, alhamdulillah, Allah ya saka maimaita. Shi ɗan dariƙa, wannan ita ce matsalar Najeriya. Wai Najeriya yau idan an waye gari, misali wani gwamna ya zo yana yaban Izala, yana zagin ɗariƙa ko yana nuna shagube, shikenan ko da bai mana titi ba sai mu ji cewa shi na Allah ne, ko da bai gyara asibiti ba na Allah ne, ko da bai gyara insecurity ba za mu yi ta addu'an Allah maimaita saboda ya zagi ɗariƙa. A saboda ko kuma ya zagi Izala ko ya soki Izala, shikenan yanzu tun ya biya ka kai, shikenan buƙatar ka ta biya. Ko da bai gyara maka asibiti ba, ɗanka bai iya zuwa asibiti a mai treatment. Ko da bai gyara titi ba, wanda shine primary assignment da aka bashi na insecurity, ko da bai gyara insecurity, wanda shine primary assignment, ko da bai saukar da abinci ba, ko da bai abubuwa da dama wanda zai zo ya taimaki al'umma, wanda da ɗan ɗariƙan da ɗan Izala da Kirista da Musulmi za su amfana ba. A kai tun da ya zo ya wannan magana ta yaudara, shikenan kai yanzu ya biya ka. To yanzu kai da kake ciko su da suke ce a shikenan sai ka maimaita, ku ƴan ɗariƙa kaɗai za ku iya zaɓen sa, ƙuri'a ku kaɗai ta wadata ya zama gwamna? Ai ba zai yi ba. Babu wata jiha a Najeriya da za a ce iya ƙuri'un 'yan Izala kaɗai zai sa mutum ya zama gwamna ko ƙuri'un 'yan ɗariƙa kaɗai. Ku gane ba mulkin soja ake ba, mulkin constitution ne. Everybody has right to practice his religion. Kowa yana da dama ya addininsa. Illa iyaka me za a iya yin gyararrakin ta yadda za a samar da zama lafiya, amma ba za ka iya hana kowane irin aƙida ba. Kai ko Trump ne yake kan kujerar nan, bai sai hana Ahlus Sunna da'awa ba ko bayyana abin da bai tabbata cikin addini cikin ko sunnar Manzon Allah ba, su bayyana su ce ba daidai ba ne. Allah ko shi bai isa ba, bare wani gwamna. Ko Trump bai isa ba. Ba shine dai yanzu dai ake ganin shi shugaban yaƙi da addinin Musulunci a duniya ba. To mu gane cewa wannan duk magana ce ta 'yan siyasa. In sun zo wajen ɗariƙa akwai abin da suke faɗa musu, in sun zo wajen Izala akwai abin da za su faɗa don su yaudari duk mutane. Mu tsaya mu focusing yadda za a gyara ƙasanmu. Rikicin fa aƙida ba za a daina ta ba. Kai kana fatan ka daina ganin Izala, har abada ba za ka daina ganin ta ba. Haka ɗan ɗariƙa ba za ka daina ganin shi ba. Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifin waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitnatan. Allah ya ce atasbiru. Allah ya ce mun sanya jarabawa da fitina tsakanin kuma gawa za su yi haƙuri. To saboda haka 'yan Tatsina ma da suke yada bidiyon yanzu, kai ɗan Tatsina ma me ya kawo ka cikin wannan rigima? Dan yanzu ma a ciki ai ya ma kawo Shehu Dan Fodiyo. To kai ba ma ka yarda da Shehu Dan Fodiyo ba dan da hadisi ya aiki. To me na yadawa kai wannan? Ai rigima ma ba da kai ake ba, domin kai ba ma a sa aka a sahun mutane. Yanzu ku da kuke ɗaukan hadisan manzon Allah ku zaga, ku ce gumaka, ku yi kaza, ku yi maganganu na rashin ku, akwai wanda ma yake kawo tashin hankali irin ku? In ba don ma lalacewan gwamnati ma da kuma lalacewan 'yan siyasa, ai ko su ba za su baku ba, saboda su ma babu wani ɗan siyasa a Najeriya da shi ɗan da tsina ne, duk suna aiki da hadisi. Babu wani gwamna a Najeriya ce wannan shi gwamnan ɗan Tatsina ne, shi bai yarda da hadisi. Duk gwamnonin Najeriya sun yarda da hadisai. To duk wannan magana da ake kukuna murna, to shikenan. Yanzu ku kuna tunanin cewa kun kasa, yanzu gwamnati ce za ta shigo ta yi muku yaƙin. Duk a tarihin sunna ku je ku karanta gwagwarmayar malaman sunna. Ahlus Sunna bai jin tsoron gwamnati, domin da akwai malamai. Ibn Taymiyyah a cikin prison ya mutu, bai hana yaduwar sunna ba. Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Malik, duk sun haɗu da ƙalubale daga shugabanni. Ba bakon abu ba ne dan an samu wani shugaba ya ce zai yaƙi Ahlus Sunna ko zai yaƙi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku daina ma murna wai menene, ku daina murna, ba abu ne mai yiwuwa ba. Saboda me? Gwamna ne na shekara 4, in ya gama ya sauka shikenan, wani zai zo. In wani ya zo, shi ma zai zo nashi policies din.
Magana ce ta roman baka kwai, ba abin da zai canza fa. Gwamma ma ku haɗa kai ku san ya za ka yi, gwamna ka magance mana matsalar insecurity, gwamna ka magance mana matsalar tsaro, duka wannan shine abin da ake buƙata. To magana ta ta ƙarshe shine malaman Ahlus sunna. Malaman Ahlus sunna, duk irin wayannan abubuwan da kuke ganin 'yan siyasa na yi, wallahi malam, da daman ku kun ja girman ku ya zube ne a idanuwansu. Yanzu mun yawan da bai kamata ma a ce wani yana nuna mana yatsa ba, amma dalilin da yasa har wasu 'yan siyasa suke iya fitowa su ringa irin wannan furucin, wallahi tallahi billahi alazim la ilaha illa huwa, da daman malaman sunna, ba duka fa, sun zubar da kimansu a wajajen wayannan 'yan siyasa, sun zubar da mutuncinsu. 'Yan siyasan nan sun gama ganin su tsirara. Ka san mutum barawo ne, makiyin addini ne, waye ne, duka abubuwa, amma duk da haka ba zai hana ku je ku dinga mai fadanci ba. Duk wannan shi ya kawo renin fa, duk shi ya kawo renin. Ba ka so sun san irin malaman da suke renawa. To saboda haka dole malaman mu su kama girman su. Duk ɗan siyasan da bai damu da addini, bai mutunta addini, bai mutunta duk wani abin da za ku iya faɗa yayi wanda ya kamata, wallahi ku janye daga alaka da shi, ku kama girman ku. Wannan yana daga cikin sila da yasa 'yan siyasa suke irin wannan hayaniya, har suke ganin za su iya magana. Amma wallahi kun san wallahi yawan mu ya kai a Najeriya da za mu iya kafa gwamnati. Kawai menene? San duniya ne da kuma tsoron mutuwa, duk shi ya jawo wa'annan abubuwa, kamar da mazala ce hubbud duniya wa karahiyatul maut. To saboda haka muna aika sako zuwa gwamna, ba haka ya kamata kai ba, ka sake nazari kan maganganunka. Batun magana salatul fati kuma wannan wata rikici ne na addini, kai ba karatun addini kai ba, ka bar wannan rikicin wa malamai. In aka duba salatul fati, Qur'ani ba za a same shi ba, hadisi ba za a same shi ba, Makka ba a yi. Iya fa inda zaka je ka duba Najeriya nan ne fa da irin Ghana fa ake irin wannan rikicin. Amma duk inda addini ya ci gaba ga wannan hayaniyar a wajen. To muna fata Allah ya datar da mu, Allah kuma yana masabati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gwamnan Neja ya fito ya yi magana wa wanda suke magana akan salatul fati ba zai yadda saboda wannan salatin su zo suna zagin salatul fati, da salatin aka ɗaura auren iyayensu. Kaji. To ga amsa ta kai masa har gadon baccinsa. Idan ka ce da salatul fati aka ɗaura auren iyayen waɗanda suke zagin salatul fati, to mun ƙara tsine mata. Shegiyar salati, la'ananniyar salati, shu'umar salati, ta raba mutane da salatin annabi. Kuma ga amsa ka nemo. Idan ka ce mu iyayenmu da salatul fati aka ɗaura aurensu saboda a lokacin addini ba su san shi ba, ba su da laifi har a wajen Allah. To shi wanda ya zo da salatin fatin, shi kuma da me aka ɗaura auren uwarsa? Muhammadu Bakari da ya kawo salatul fati da shedan ya sa masa a ƙasan kushin ɗinsa, shi da me aka ɗaura auren uwarsa? Shehu Tijjani da ya zo ya jaddada ta, da me aka ɗaura auren uwarsa? Wannan shi ne. Saboda haka in kana neman zaman lafiya, in kana neman zaman lafiya, harkan addini, kai gwamna ne ba malami ba ne, ka cire hannunka a harkan addini. Yawa, ka cire hannunka a harkan addini. Idan ka yi ɓatan kai, hamanan Naija ya kai ka ya baro ka, to wallahi ka zo Bauchi a baka labari. Hamanan Bauchi ya kai na Bauchi ya baro shi, kuma ya bar shi a titi yanzu. Rogo! To wallahi za ka yi mutuwar tsaye, za ka mutu ba can ba ɗan. Yawa. Saboda haka sunna da ka ganta, sunna kuturwar uwa ce, zama da ke dan dole. Yawa, baka isa ka hana karantar da sunna ba a jihar Neja, baka isa ba. Amma ina maka ne albishir da cewa in wannan ka ɗauko, to in ka yi wasa sai ka fi biyar lalacewa, kafin tara wallahi an goga ka da ƙasa. Yawa. Saboda haka ka je ka yi siyasar ka, matsalar addini a jihar Neja ba naka ba ne, ba ruwanka.
Rigima tsakanin Ahlus Sunna da 'yan biɗa har abada ba zai ƙare ba. Yawa, ka koma ka je ka binciki tarihi ka ji duk irin zage-zagen da tsoho na garin nan ya ta yi wa Sheikh Mahmud Gumi, ya taɓa tanka masa? Har ya rasu bai taɓa tanka masa ba. Duk zage-zage, ko ka san tsoho shi ya sunnantar da samar da suna wa mutane a da'awar Najeriya? Ya kira Mahmud Gumi ya ce Gumi gungumen wuta. Sama'ila Idris ya ce Sama'ila Iblis. Ya kira dakta ya ce ɗan zina. Ya je Kano ya ce duk Ahlus Sunna Kano, ya ce ‘'ya'yan zina ne. Shi ya koyar da wannan, shi ya fara, kuma yana can yana ɗauka a gadon bayan sa ne, ya hamilu auzarahum kamilatan yawmal qiyama. Yawa, saboda haka da'awar sunna a Najeriya, kai kaɗan ka hana, baka isa ka hana da'awar sunna a jihar Neja ba, baka isa ba. Yawa, iyaka shine wai idan Allah ya so kashe tururuwa sai mata ne, sai mata fuffuke. Ka je ka yi hidimar siyasar ka, ka cire maganan Ahlus Sunna tsakaninsu da yan biɗa, babu ruwanka. Ka je ka kashe wutan gabanka, ka nemi ƙuri'ar ka, ka kashe wutan gabarka. Muna maka addu'a Allah ya taimake ka faɗa da yan bandit, faɗa da yan kidnapping. Amma ka ce za ka yi taking side, za ka kama yan ɗariƙa, su Ahlus Sunna ka ce wai ba naka bane, a to wallahi tallahi ka san mutuwarka ya zuwa siyasa. Kuma ka tambaya baka labari, in ka yi wasa kana gwamna sai an danna maka tear gas a ofishin jam'iyyanku. Wannan ke Allah ya sa mu dace. Malam ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata, Allah shine wanda ya halicci rayuwa da mutuwa, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, domin ya jarabce ku wane ne wanda ya aikata, waye wanda zai aikata aiki mai kyau. Allah ya ce inna ja'alna ma alal ardi, Allah ya ce ya kamata ku sani mun sanya duk abin da ke doron ƙasa zinatan laha, zamto kawa ne wa ƙasar. Mun yi haka ne dan me? Linabluwakum, dan mu jarabce su, ayyuhum ahsanu amala, wa zai aikata aiki mai kyau a cikin su. Aujada subhanahu fi hadhihi alhayati min almuta'i alajilati, Allah ya sanya jin daɗi a wannan duniyar magaggauciya ce. Ana haka deputy gwamna ne kai, zaka iya mutuwa. In zaka zama matsala wa addinin Allah, Allah in ya kira ka ba shikenan ba. Gwamnoni nawa suka mutu suna kan gwamna? Shugaban ƙasa nawa suka mutu suna kan shugabancin ƙasa? Nawa ma tarihinsu ya shafe suna raye kaman ba sa nan? Ta'annuti wa musulunci, ta'annuti wa sunna. Idan fir'aunanci yakan sa ɗauki mataki, jihar ka ce, kar ka yadda wani ya zo zai bata maka jiha, zai ɗauki makami akan wani, sai ka ja masa layi. Saboda mu ahli suna mu ba fitannu bane, kowa ya sani mu ne za mu je wajen wa'azi a zo da makami, sai an zo da makami mu tashi mu kare kanmu. So nawa ta'addanci nawa a nan jihar Bauchi fa, a nan Birshin Fulani akwai malamin da ya tashi a wa'azi, dan biɗa, yaro dan faida ya zo da adda ya tattafka masa. Amma saboda rashin adalci, saboda fir'aunanci, haka aka tafi aka je aka kai shi kotu, amma yaron naka sallame shi ya kama gaban kansa saboda shi ɗan ɗariƙa ne. Dan haka na jin ahlu suna fitar ne za zauna lafiya ne? Allah ba za zauna lafiya ba. Saboda haka ka ja layi, duk wanda zai ja maka fitina a jiha ka ja layi. Yawa, da'awar Boko Haram ba da'awar sunna bace, da'awar zaɓe haram ba da'awar sunna bace, na su Muhammad bin Muhammad ba da'awar sunna bace ba. Saboda haka yanzu za su ja maka fitina a jihar ka, ka ja musu layi, ka masa gargaɗi, ka tara masa malamai na jiha a kure shi, daga nan ne a ja masa layi, ya tabbatar an masa adalci, a masa adalci, a ja masa layi, yayi da'awa irin ta musulunci. Amma wai ka ce wai za ka dawo, wai za ka yi takin sa kai yan ɗariƙa ne saboda su ne malaman tsubu, su ne naka, mu ba ma tsubu, mu ba naka bane, to ƙarshen ka ya zo. Eh, mu Allah ne gatan mu, kuma muka kai karanka sai ka lalace, wallahi tallahi sai ka lalace. Alƙunutun muna da ƙarfi, bari ka ji, shafa wa kanka ruwan sanyi kawai.
Abin da mai girma gwamnan Neja ya faɗa a taron da ya yi da 'yan siyasa 'yan uwansa da kuma sarakuna a kan matsalan jiharsa, wannan bayanai ne mai kyau. Ni ban ga laifinsa ba a matsayinsa na gwamna kuma ɗan ɗariƙa. Ai Hausawa suna cewa in baka yi ba da waje. Darasi ne sosai ya baiwa ahalus sunnan Najeriya at large, ahalus sunna 'yan siyasa, ahalus sunna gama gari, talakawa. Wannan misali ne mai kyau a gare ku.
Nan kuna gani, idan Ahlus Sunna ɗan uwanmu ya tashi neman wani matsayi, Ahlus Sunna mu, Ahlus Sunna mu tashin farko muke fara bashi matsala. Kun ga ko dole mu yi haƙuri da irin wakilci na kowa, kai ba ma ɗan ɗarika ba. Minista ko pagan ma sai ya zo ya karɓi mulki, ya samu mulki, kuma ya mana duk abin da ya ga dama, saboda gwamnati ba wasa ba ne. Duk wannan maganganu da kaga malamai suke a social media, wani ya fito ya ce a zai yi kaza, wani ya fito ya ce baka isa ba, wallahi magana ne. Duk wanda ya san gwamnati, abin da gwamnan nan ya faɗa, na rantse da Allah zai aiwatar da ita, kuma ba abin da zai faru, ba abin da zai faru. Gwamnati ai ba wasa ba ne ba. Hanya ɗaya kawai kuke da shi shine ku dawo da manufa, ku zama masu manufa. Naku idan ya zo, kar ku bashi ciwon kai, ku tallafe shi, ku taimake shi ya je wakilci. So amma abin da yake faruwa mu yanzu, idan namu Ahlus Sunna ya yunƙuro zai nema matsayi na gwamna ne, shugaban ƙasa ne, ko kuma irin matakai irin reps ko sanata, farkon masu bashi ciwon kai su ne Ahlus Sunna. Abu na biyu na takaici shine shi ma kansa idan ya tashi neman matsayin ko ya samu matsayin, baya wakiltan sunna a inda yake. Kullum burinsa ya faranta wa akasin sunna, kullum kullum burinsa ya faranta wa waɗanda ma ba musulmai ba. Wannan manufa da wannan kaskanci da rashin manufa, dole mu yi ta fama da matsaloli irin haka. Sannan magana na adalci idan za a yi ta, bayan aƙida na ɗariƙanci da gwamna ya bayyana, tunda ya kawo Salatin Fati, ai ɗariƙa ne shi. Bacin wannan, a cikin maganganunsa duka ni ban ga laifi a ciki ba. Ni ina magana on my own, kuma ina bawa dukkan wani malami da zai yi magana akan wannan kadiyar shawari, don Allah ya zauna ya fahimce bayanan da aka yi kafin ya ce zai martani. Magana yake akan insecurity da yake damun Niger State, kowa ya sani. Farko laifi ya fara ɗora wa dakatai da hakimai da suke kewaye da shi, ya ce su ne farkon masu laifi. Na biyu ya dawo ya ce 'yan siyasa, su ya faɗa musu gaskiya akan kifansu, kafin na uku ya duro kan malamai. To me laifi? Kowa ya faɗa ga kurakuran ku, ga laifin ku kaza. Sannan yayi maganar raba kai. Ka zo ka tsargu Ahlus Sunna, kana ta surutu, kana raddi, kai mai raba kan mutane ne? Ina ruwanka? Bai kama sunan wata ƙungiya ba, bai ce Ahlus Sunna kaza ba, kawai dai ya bayyana cikin lafuzansa, ya bayyana alƙiblansa cewa shi ɗan ɗariƙa ne, tunda ya kama maganar Salatin Fati. Sannan ya yi maganar zagin Shehu Usman bin Fodiyo. Cikakken Ahlus Sunna na ƙwarai ba zai zagi Shehu Usman bin Fodiyo ba. Duk wanda kaga ya zagi Shehu Usman bin Fodiyo, to ba Ahlus Sunna ba ne, ko kuma dan abi rima a shaki ne, bai da ilimi, bai san ilimi ba, bai san tarihi ba. Amma cikakken Ahlus Sunna wanda ya sha ilimi bai isa ya zo ya zagi Shehu Usman bin Fodiyo ba, ƙarya yake. To ya yi magana akan masu zagin Shehu Usman bin Fodiyo. Kai Ahlus Sunna ka tashi kana hayaniya, kai mai zagin Shehu Usman bin Fodiyo ne? Ya yi maganan a haɗa rikicin kabilanci. Kai Ahlus Sunna kana surutu, kai dama aikin ka ne raba tsakanin kabilu. Babu a cikin manhajin Ahlus Sunna raba tsakanin kabilu. Me zai saka damu? Saboda haka wannan tsarguwa da na ga da dama sun yi ya ban mamaki. Da za a yi masa raddi, sai a yi masa raddi akan kalmar da ya ce dukkanin ku an haife, aka haife ku an yi Salatul Fati, sai mu ce a mai girma gwamna, nan kan an yi kuskure. Wallahi duk wanda kaga dai an yi Salatul Fati a haihuwarsa, dama can dan gargajiya ne ko dan ɗariƙa. Amma cikakken Ahlus Sunna tacece ba da za a yi Salatul Fati a lokacin da aka haife sa. Sai mu fuskanci ɓangaren maganar ɗariƙanci da ya kawo. Jama'a, don Allah mu daina zubar da kanmu mana fili. Ƙasar nan ƙasar mu ce, zaman lafiyar nan duk muna buƙatar ta. Saboda haka wannan zancen ban ga wani matsalar da za a zauna a mayar da abun ya zama abun trending a yi ta ihu. Gwamna ya yi magana matsayinsa na chief security na jihar sa, ya tara jama'ansa, ya yi bayanai, kuma duk abin da ya faɗa ɗin nan, duk ihun da za ka yi, kai kana wajen jihar kai ko a cikin jihar, baka isa ka canza abin da gwamnati ta ce za ta yi ba. Ai akwai takwarorin sa gwamnoni wanda suke Ahlus Sunna, akwai manyan manyan 'yan siyasa Ahlus Sunna. In har abun da zai yi ko ya yanke na hukunci ya zama ya yi bangaranci ko abun da ya shafi aqida, su za mu yi kira zuwa gare su su shiga lamarin, su ne tsaransa. Amma kai talakan gari me zaka iya? Ina samu dace.
To Allah saka malamai da alkhairi, ya sa sako kai gwamnan jihar Neja ya ba shi kwan gyara. Hakika irin waɗannan maganganun da bangaranci ba su kamaci gwamna ba. Gwamna na wakiltar duka al'umma ne. Yana wakiltar duka al'umma ne, kuma yaƙi da ta'addanci ba ɓangare ɗaya ake wa ba, ana wa duka 'yan ƙasa ne. Sannan Ba wani ɓangare ne ke goyon bayan gwamna akan a kashe Lakurawa, a yaƙi 'yan ta'adda ba, duka ɓangaren 'yan ƙasa ne. Ba na ji akwai wani mutum wanda yake musulmi ne ko kirista ne ko ma ba ma guje ne, hakan nan in dai ba wata kwangila mutum ya je ya ɗauka daga wajen maƙiya al'umma da masaya jini ba, yana tare da waɗancan ƙungiyoyi, haka kawai zai riƙa goyon bayan abin da waɗannan mutanen suke? Ba zai yiwu ba. Duka abu ne da kowa yake ƙi, musulmi ne ko kirista, a musulmin batijani ne ko baƙadare ko ɗan izala ko ɗan shi'a, haka ko maguzawa, duk ɗan ƙasa yana so a samu tsaro, a samu zaman lafiya. To kaga shigo da irin waɗannan maganganun da ƙoƙarin siyasantar da abin, a nemi a jefa ahlus sunna da maganganun da za a zaci suna da alaƙa da Lakurawa ko wasu abubuwa makamantan waɗannan, ba su kamaci gwamna wanda zai daƙile fitina ya ba kowa 'yancinsa ya yi su ba. Da wannan muke masa nasiha da ya ji tsoron Allah subhanahu wataala, ya ke maimaita, sake maimaita irin waɗannan maganganu, ya kuma tsaya wa kowa adalci kafin wa'adinsa ya ƙare, domin ya sani da ba shi ba ne akan kujerar, wani ne ya zo ya hau, haka shi ma zai tafi, wani zai zo ya hau. Duniya ce ga ta nan, yau kai ne, gobe ba kai ba ne ba. Sannan wannan ƙasar da muke taka mu tana cewa wasu ne suka taka ta kafin mu, yanzu su suna ƙasa muna taka su. To haka fa wutar mu ma za a taka mu, za mu je inda Allah zai tambaye mu akan duk abin da muka aikata. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.